Wannan makon ne fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sake sabuwar waƙarsa mai taken "Abba Tsaya da Ƙafarka". Waƙar ta ba wa mutane da dama mamaki, musamman yadda aka san shi Rarara da 'yan Kwankwasiyya ana zaman doya da manja. Amma sai aka ji shi da sabuwar waƙa wa ɗaya daga cikin jigajigan Kwankwasiyya ɗin, wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Duk da dai wasu na ganin cewa ai shigar Rarara Kwankwasiyya da wannan waƙar ta zama ba alheri ba ne, domin fitina yake ƙoƙarin haddasawa tsakanin shi gwamnan Kano ɗin da kuma mai gidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ana cikin haka kwatsam sai ga wani ya fito ya ce to ai waƙar da Rarara ma tasa ce, Rarara ya sace masa ne fasaha, har ya yi barazanar cewa zai ɗauki mataki akan wannan abu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ba mutuwa aka yi ba, sata aka yi mun. Rarara ne yi mun sata. Yau sati ɗaya kenan, yau Asabar. Na saki waƙa ta mai suna Abba Tsaya da Ƙafarka. Yau kawai na ji Rarara yana cewa ya saki waƙa, na ɗauka ma wallahi kan yaran da ya saki waƙan nan. Ashe wai copy copy ɗin waƙa ta je yi. Ya je ya satan min kalamai, ya satan min kari, ya satan min waƙa completely, ya satan min waƙa kawai ya canza kiɗa da salo. Saboda kawai ya ga waƙar ta fara trending, an fara ɗaga daraja ta akan waƙa ta, ta bada ma'ana ba tare da cin mutunci ko wani abu ba. Ya fahimci cewa gaba ɗaya na fara samun ɗauka. Yanzu Rarara, da ni da masoyana, da wata fuska za mu kalle ka? Ka fara zama raƙumi shanya ruwan tsaki, ɗan abin da za mu samu ka fara wani ciki. Akan maganar da na yi akan satar basira da satar waƙa da Rarara ya mu, wasu ma suna ganin kamar sharri na masa, wasu na ganin kamar ma kage ne masa. To kuma ba a bayyane yake a social media nan aka post din komai. Ga lokacin da na yi post din waƙa ta sati da wuce, shi ga lokacin da ya tashi. Kuma ku shiga cikin bio ɗina ku kalli waƙa ta, ku je wurinsa ku kalli waƙarsa ku tabbatar. Amma sai ku hana ni magana akan haƙƙina dan kawai shi kuna tunanin cewa kamar wani abu ne shi. To wai kai Rarara, me ma ya kawo ka cikin jam'iyyar mu? Me ya haɗa ga jam'iyyar mu? Da haka jama'a, ku yi alƙalanci, ku je ku duba. Rarara sata yamu, kuma ya kamata nemi haƙƙina. Rarara, ka biya ni waƙata.
To Allah ya kyauta, kafin mu je batun Rahama Sa'idu wanda liyafarta ta ci gaba, bari tana muku da wannan bidiyon nata.
Dai ina ƙara ba da haƙuri. An kore ni a makaranta, ba wai jin daɗi na bane haka, saboda ni ce babba a gidanmu. Mu ba masu ƙarfi ba ne. Iyayena ba masu ƙarfi ba ne. Ina da ƙannai shida. Abinda kawai yake damuna shine ta ina zan fara. A yanzu ma ba wai ina dai ƙoƙari iya ƙoƙari na. Ina da ƙannai shida, ga iyayena, ban san ta ina zan fara ba. Ga kasuwanci, sun ce sai na daina kasuwanci. Ba zan iya daina kasuwanci ba saboda da shi nake samu nake rufa ma kaina asiri, kuma nake yin ma ƙannaina da sauransu. Yanzu haka ƙannaina biyu za su je universities, babu yadda zan yi. Motar da dai ake mana abin nan da ita ake kawo mana kuɗi, da ita ce babana ya tsari ma motar dai ga ta nan ma ba ta gyaruwa gaba ɗaya. Idan suka kore ni makaranta kuma aka hana ni kasuwanci na, ba ma adalci ba.
Wannan abu ya faru ne a watan Oktoban shekara ta 2023, kenan shekara ɗaya da wata ɗaya kenan da ta gabata, lokacin da aka kori Rahama Sadau ɗin daga makaranta, inda ta fito social media ta riƙa shirɓan kuka kan cewa an zalunce ta, tana da ƙannai, ta rasa kuma yadda za ta yi da kanta. Ta zargi wani malamin su wanda shi ne kafa mata ƙahon zuƙa sai da ya tabbatar an kore ta a makaranta, yana zarginta da cewa wai ita karuwa.
Menene ba, kawai yana iya kira na ya sa ni gaba ta zagi na kawai. To akwai ran da ya kira ni office ɗin shi, shi ma the same thing akan wannan waƙan na Sanata Adamu Aliero, shi ma ya kira ni ya ta zagi na, ya ce min karuwa. Ya ce min karuwa banza, karuwa yofi. Ni ina nan ina tallan kaina da sauransu. Kawai dai ni ma dai haƙuri na bashi.
Saboda me? Suna gabana, babu abin da zan ce, kuma makarantar su ne na zo. So ya kira ni karuwa, wannan kalmar ya ɓanna min rai sosai. Ni ba zan iya cewa ba, amma ina ƙoƙari ga karatuna gaskiya.
Bayan faruwar wannan abu, sai aka riƙa ganin ta a shago wacce ta buɗe take ci gaba da kasuwancinta. To a yanzu da 'yan mata, musamman 'yan matan TikTok, ke yayin sabuwar wayan nan na miliyoyin kuɗi, wato iPhone 16. Duk da dai mutane na dasa ayan tambaya kan hanyoyin da waɗannan 'yan matan suke samun wannan wayoyi. Ita ma Rahama Sa'idun dai yanzu ta shiga layi, domin kuwa ta ɓara sabuwar wayanta, sabuwa fil, iPhone 16.
Haka na?
Ya riƙe da kada ki juye shi duka, kawo. Ya
My 16 Pro Max.
Ya kawo. Komai da komai, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga uku.
Ba fa maganar waya kaɗai ake yi ba. Rahama ta ƙaddamar da sabuwar motar ta fil a leda ta GLK.
Rahama, congrats.
Thank you, darling. Thank you. Daga nan zan kama zuwa Kano yana ɗaukar kin gane?
Ba matsala, ba matsala. Masha Allah.
Wallahi motar mu kuwa. Da wannan cibirar raga ta nan. Hajiya Sissa. Hajiya Sissa.
To mu dai a nan sai dai mu ce wa Rahama Sa'idu, Allah Ubangiji ya sa rai ya raina, ya kuma kawo miji nagari da wuri tun kafin a wuce gona da iri.